Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 12. Nan fa Darling ya ci gaba da sarrafa Nana ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da ya manna bakinsa a kan cibiyanta, wai ko wani daɗi yake ji ya mamaye sa. Nan ko Nana ta ci gaba da biye masa, ta kamo kansa ta riƙe ta ce, "Darling, wallahi tallahi Allah ya ma iyayenka albarka. Allah ya ma iyayenka albarka da suka haifo min kai. Wallahi da babu kai a yanzun nan, da rayuwa ta sai a hankali. Darling, wallahi tallahi, dan Allah ka taimaka abin da nake so. Dan Allah kar ka bari, wallahi ni naka ne. Wallahi ina son ka, ina son ka darling, ina son ka, bayan kai bana son kowa. Wallahi kai nake so. Dan Allah ka saka min, dan Allah ka saka mini." Nan kuwa darling ya ji magiya ya yi yawa. Ai ko bata yi aune ba sai ji ta yi bakinsa mai tarin albarka ya kai kan ɗan ƙoyinta, wato kan ɗan dabinonta. Yana ta faman lashe harshensa. Ai ko wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Nana. Gaba ɗaya ji take yi ta fi kowa jin daɗi a rayuwar nan, saboda darling yana ta yi mata abin da take buƙata. Ai ko ita bata san haka namiji yake da daɗi ba. Da ko ta jima da sanin namiji, saboda ita tana ganin kamar ɓata lokaci ne ka ba namiji kanka ya dinga wasa da shi. Ai ko bata shina ba. Amma yanzu kan ta shina, gaskiya namiji duniya ne. Wallahi namiji duniya ne, namiji rayuwa ne. Wallahi rayuwa in babu namiji rayuwa ta mutu. Kai, wai darling, dama haka namiji yake da daɗi? Dama haka namiji yake da sa mutum a cikin nishaɗi? Wai darling, dama haka namiji yake da sa mutum cikin farin ciki mara misaltuwa? Wato gaskiya darling, iyayenka ni suka haifa maka. Allah ko darling, ko ni yanzu a nan na fi iyayenka son ka. Darling, darling. Ai ko Nana tsabar daɗi ya yi mata yawa, sambatu ta ci gaba da yi, ta kamo nan, ta saki nan, ta riƙe nan. Gaba ɗaya shi darling ya ma rasa ina ta nufa da maganar nan, saboda ya ji maganar nata ya fita na kan masu hankali ya koma kan masu taɓin ƙwaƙwalwa. To amma shi da yake ya san daɗin abun ne gaba ɗaya ya sa ta fita hayyacinta, shi ya saka shi ma bai damu da abin da take faɗa ba, kawai ya ci gaba da abin da yake gabansa. Nan ko darling ya ci gaba da tsotse ruwan ƙasan Nana ta yadda yake tsotsewa, ya tsotsi nan ya dawo nan. Nan ko ya ɗaga ta ta yi mai wani goho, nan ma wani ruwa ne yake zuba bayan gohon da ta yi masa. Nan ma bakinsa ya sa mai tarin albarka ya ci gaba da tsotsar ruwan ɗin lokacin da ta masa gohon nan. Ai kuwa Nana akwai ruwa ba laifi gaskiya, famfo famfo kan famfo ya ɓalle, ruwa ne yake zuba kaman ba gobe. Ai ko ruwan nan ya zuba sosai, ya tanɗa ya lasa ya tsotsa. Kai masha Allah, gaskiya yarinyar nan ba dai ruwa ba kan. Hannunsa mai tarin albarka ya fara ɗan cakulawa. In ya cakula ya ta ce ha ha. In ya cakula ta ce ha, darling, darling, wallahi daɗi daɗi. Ai ko yana ta faman caccakulawa, nan ko ya cakula sosai yadda yake so. Nan ko bayan ya ƙara kwantar da ita, ta kalli silip, nan ma ya ɗauki hannunsa yana ɗan fara kaiwa. Ai ko yana cakulawa, wani daɗi da ya zabure ta da ta kamo shi ta danno shi a jikinta, ta manna shi a ƙirjinta. Nan ko ta riƙe shi gangan ta ce, "Darling, darling, ina sandan sunukanka yake? Ina sandan sunukanka?" Ai ko laluba ta da kanta ta ji abu ya tashi ya yi gangaragan. Nan ko ta riƙe shi gangan da hannayenta biyu ta ce, "Darling, samin wannan abun, darling, samin wannan abun, ka samin wannan abun. Wallahi in ba ka samin shi ba mutuwa zan yi. Dan Allah ka saka min shi, dan Allah ka sa min shi darling." Ai ko darling bai wata wata ba, ya ɗauki zalmalonansa mai tarin albarka, ko in ce sandan sunukansa, ya ɗauka ya ci gaba da sokawa a ƙasan Nana. Yana sokawa a hankali, bakin ƙofan abun nata ya ɗan yi kaɗan, ba wai ƙato ba ne har can.
Saboda shi Darling Allah ya hore masa girman zalmalolo, yana da babban kayan aiki, wato sandan sunuƙarsa gaskiya babba ne ba na kaɗan ba. Nan ko ya ci gaba da ƙoƙarin shiga Nana. In ya ɗan yi yunƙurin shiga sai ya ga ta buɗe baki alamun zafi. Ah, ga zafi ga daɗi, ta rasa da wanne ta rasa wanne ne ya fi yawa, amma dai daɗin ya fi yawa. Kawai dai sandan girman nasu ne ya yi mata yawa a ƙofar nata. In ya yunƙurin sakawa ba zai shiga ba, haka ɗan kaɗan ne ya shiga. Iyakan kaciyan ne ya shiga amma sauran bai shiga ba saboda tsabar ya yi girma. Nan ko Nana ta riƙe tana ta faman so ya tura mata. Shi ko wai Darling tausaya mata yake yi, baya so ya sa mata shi da ƙarfi kar a samu matsala. Ai ko Nana kuma ba abin da take so illa ta ji abin ya shige mata ƙasanta yadda ya kamata. So take yi ta ji ya cika mata maranta. Amma shi ko Darling bin da yake hankali saboda baya so ya sa mata da ƙarfi a samu matsala. Gashi kuma Hajiya Karima nan ta kira wayan shi ta ce masa tana zuwa. Aiko ya ce to ba damuwa sai kin zo. Ta ce da Allah nan da minti 30 ga nan zuwa. Ya ce ba damuwa Hajiya sai kin zo ina jiran ki. Nan ko ya ci gaba da ƙoƙarin shiga Nana. Aiko duba da ya gani shi fa gaskiya in dai ya bar Nana bai shige ta ba gaskiya akwai matsala. Haka ko Darling ya ci gaba da faman ƙoƙarin shiganta. Nan ko ya ji abun ɗin ɗan kaɗan ya shiga amma duk da haka ina. Darling kawai ɓata rai kawai ya yi, ya kulle idonsa kawai ya danna sandan girmansa. Yana dannawa iya ƙarfinsa kawai ta shiga wulu. Aiko Nana wani shashsheƙa ta yi wanda ita kanta bata san ya aka yi ta yi shi ba. Wani ƙara ta sake mai ƙarfin gaske amma ƙaran ɗan kaɗan ya fita saboda Darling ya yi sauri ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Aiko nan kuwa Nana ta yi wani banƙarewa, ta yi wani sake jikinta gaba ɗaya. Aiko ina Nana kan suma ta yi saboda ta ji abun gaba ɗaya ya wuce ƙarfinta, ya wuce tunaninta. Nan ko Nana ta suma, shi ko Darling bai ankara da cewa Nana ta suma ba. Ya ci gaba da sussukanta, gwatso yake mata, gwatso iya gwatso. Ah, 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 haka ya ci gaba da sarrafa ta, ya ci gaba da sussukanta yana ta mata abun da ya kamata. Ita kuwa Nana hawaye ne yake fita ta gefen idanuwanta saboda tsabar wahalar da take sha. Shi kuwa Darling bai ankara ba, kawai sai faman gwatso yake mata, yana ta faman kamo dokin fulaninta, yana ta riƙewa, yana ta faman gwatso. Haka haka dai. A haka haka dai sai da ya mai isarsa kafin nan ya fara mai da numfashinsa. Nan ko bai ankara ba, nan ko ya ankara sai ya kalli Nana fa ba ta motsi. Nan ko Darling ya yi sauri ya tashi daga kanta ya ce kai lafiya, lafiya. Ai ko hannunsa ya sa a hancin da ya tana numfashi ya ce okay kenan dai suma ta yi, to shi kenan ba komai. Nan ko ya ci gaba da matsa dokin fulaninta yadda ya matsa iya matsawansa. Yana cikin haka Hajiya ta kira shi a waya ta ce masa ga ta nan fa ta iso saura minti kaɗan tana zuwa. Nan ko Darling ya yi sauri ya ɗauki Nana ya kai ta toilet ya je ya mata wanka ya Na? Ya ɗauke Nana bayan ya kai Nana toilet ya yi mata wanka ya canja mata kaya ya zo ya kwantar da ita a can cikin ɗakin baƙi inda Hajiya Karima ba za ta kai dubanta wajen ba saboda ko da ce ta dawo ta sami Nana a cikin gidan ɗin. Aiko ana cikin haka bayan ya kai Nana ya ajiye ta ya dawo falo ya zo zauna. Ya ƙara ya kai minti 15 yana jiran Hajiya Karima ta dawo amma shiru bata dawo ba. Ya ce kai anya wannan za ta zo kuwa, ni fa gaskiya a hannu nake ban ƙoshi ba. Aiko juyawa ya koma inda ya kwantar da Nana ya je ya same ta tana ta baccinta saboda tsabar wahalan da ya kama ta ne. Ta dawo hayyacinta kan ta farfaɗo amma kuma ta tafi bacci. Baccin ma mai nauyin gaske. Nan ko Darling ya ce to tunda yayarki bata dawo ba gaskiya ni kuma ba zan iya haƙuri ba. Aiko nan Darling ya ci gaba da sa hannunsa mai tarin albarka ta cikin rigar Nana. Nana ne tana bacci amma tana jin wani abu na yi mata yawo a ƙirjinta. Nan ko Darling ne yake ta faman sarrafa ta. Ya kai hannunsa kan ɗan tsinin dokin fulaninta.
Yana da faman ɗan mummurzawa hankali hankali. Nana ko tana ta jin abu a cikin bacci kamar dai tana mafarki ne. Ai ko Darling ne yake ta faman maza mata aiki. Nan ko bayan ya matsa mata dukiyan fulaninta, ya matsa iya matsawansa. Nan ko wani ruwa ya fara zubarwa a cikin wandonsa. A haitsan na girmansa ne ta kawo ruwa. Nan ko ta tashi ta ɗaga wando car. Gaba ɗaya ya rikice ya ce, "Kai, kai, gaskiya in ba tashi kika yi ba, gaskiya gaba ɗaya ba zan ji yadda nake so ba." Shi a nashi son samun so yake Nana a haka ma ta tashi su ci gaba da abin da suka fara yi, saboda gaskiya shi bai ishe shi ba, bai kawo yadda yake so ba. Nan ko ya kai bakinsa ya ci gaba da tsotson dukiyan fulaninta. Ya tsotsa iya tsotsa, ya tsotsa babu adadi. Nan ya ƙara kai bakinsa cikin bakinta, nan ma ya ci gaba da tsotsa. Nan ko Nana ta dai farka idonta, amma gaba ɗaya jikinta babu ƙwari. Haka dai ta kafe shi da idanuwanta zura-zura tana kallon sa, sai faman yi mata abin da yake so yake. Ita kuma gaba ɗaya ta kasa ce masa komai, saboda ita damuwanta kaɗai ya ishe ta, saboda ji take ƙasanta kamar an watsa mata barkono a ƙasanta, saboda wani zafi yake yi mata. Amma kuma har ga Allah fa, in Darling zai ci gaba da romancing ɗinta tana so, saboda ba ƙaramin daɗi yake ji ba in yana romancing da ita. Amma dai ƙasanta kan gaskiya babu dama, saboda ƙasanta nan gaskiya zafin da yake mata ya wuce misali. Nan ko Darling ya ci gaba da wasa da Nana, yana wasa da ita ta yadda yake ba ta nan yake dawowa ba. A haka haka har ya samu ya ɗan ƙara yin ruwa ɗaya kafin ya ce, "To, na barki, bari in koma falo in jira yayarki ta dawo." Aiko yana dawowa falo, bai wuce 'yan mintuna kaɗan ba sai ga mai aikin Hajiya ta dawo. Ta dama already ta je sayayya ne, kayan abinci ya ƙare. Ta dawo ta yi sallama, ya amsa, ta ce, "Ina Hajiya?" Ya ce, "Hajiya ta je ofis wajen mijinta, amma tana zuwa yanzun nan. Ta ce min mata tana hanya." Ya ce, "Kin yi sayayya?" Ta ce, "Wallahi na yi sayayya ne, na siyo kayan abinci ne, dama ya ƙare." Ya ce, "Ok, to shi kenan, babu komai." Ya ce, "To ki zo mana in tambaye ki wani abu." Ta ce, "To." Tana zuwa ta ajiye kayan cefane a gefe. Ta ce, "Gani nan." Ya ce, "Ki zo mana." Ta ce, "To gani nan ai." Ya ce, "Ya kaman kina tsoro na ne?" Ta ce, "A'a, babu komai, kawai dai ban san ka ba ne." Ya ce, "To ai in ya kama ki sani ba sai ki sani yanzu ba." Ta ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Ai na gaya miki, ai ni da Hajiya ai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu. Yanzu haka ma ta kiran ta ce min tana dawowa." Nan ko 'yar aiki ta ce, "In to shikenan, ba damuwa, sai ta dawo." Bata ankara ba sai ji ta yi Darling ya jawo ta, ta faɗa akan faffaɗan ƙirjinsa mai tarin gashi. Aiko ta ji wani zarr a jikinta, ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Me haka kuma? Haba dan Allah. Mace kamar ke a ce ba sa miki wuta ba, kuma ba kya jin wani abu na miki yawo a jikinki?" Ta ce, "Da Allah ka sake ni." Ya ce, "Haba, in sake ki? A ba ki yi haƙuri dai mu ɗan ji daɗi mana." Ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Ni ko ina so." Ta ce, "Wallahi dan maka ihu." Ya ce, "Wallahi ni ma dan miki ihu. Ke kin san ya nake ji kuwa?" Tana da faman shure-shure, "Ba na so, ba na so," tana da faman bubbuge shi. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi ya saka bakinsa a cikin bakinta mai tarin albarka. Yana ta faman tsotsa kamar wanda ya samu minti. Nan ko gaba ɗaya mai aikin Hajiya Karima tana ta shure-shure, tana ta buge-buge, amma ji ta yi bakinsa gaba ɗaya ya kashe mata jikinta. Aiko nan ta yi wani faɗuwa sakakken a jikinsa gaba ɗaya. Ƙafafuwanta ya kasa ɗaukanta, ji ta yi ta yi wani faɗowa a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Shi ko Darling abun nema ya samu, a kan kujera three seater ya kwantar da ita, ya haye kanta ya ci gaba da kissing nata ta ko'ina ta yadda yake ba ta nan yake dawowa ba. Yana ta kissing 'yar aikin Hajiya Karima. Aiko gaba ɗaya ta fita hayyacinta, tana ta wani kukan daɗi. Shi ko Darling ya samu yadda yake so, sai ƙara sarrafa ta yake ta yadda yake so. To shi kenan, duka duka ni ma ɗan Bello a nan ba zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Darling da kuma 'yar aikin Hajiya Karima da kuma Nana da take can cikin ɗakin baƙi a kwance, da kuma Hajiyar ruwa, ko in ce Hajiya Karima wanda ta kira ta ce masa ga ta nan tana zuwa nan da minti 15. Yanzu kan dai zuwan take da gaske.
Saboda na leƙa na kalli tana zuwa. To ai kenan, duka duka ni ma a nan na kawo ƙarshen littafi na mai suna Hajiyar Ruwa. Mu haɗu a na gaba, na gode. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, namba na kamar haka: 070 36 080130. Na gode.